Masu kallonmu da sauraronmu, barka da kasancewa tare da mu a gidan wannan TV na Bahsan Online TV, inda za mu tattauna tare da tsohon shugaban hukumar Zarota, Alhaji Aliyu Alhazai Shinkafi, wanda kuma a da state commander ne na Zamfara Road Traffic Agency, kuma yanzu cikin iyawa Allah ya samu sabon wani appointment wanda gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Muhammad Matawalle Maradun, ya masa. Hausa ana cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
To, assalamu alaikum.
Muna son ka gabatar mana da kanka don masu kallon mu da sauran mu su san da wa muke, duk da yake sanan da kake a faɗin jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya.
To, alhamdulillah, ya wuzu billahi min shaitanir rajim. Sunana Aliyu Alhazai Shinkafi, kamar da ka ambata, ni ne chairman na Anti-Thuggery Standing Committee na Zamfara State. Ko da kace tsohon commander, to officially har yanzu dai babu wani abu da ya terminate wancan maganan commander ɗina na Zarota. Ba a taɓa terminating ba. Ga officially gwamnati kuma ba ta ba takardar cewa ba ni ɗin ba ne har yanzu. Illa dai activities Zarota babu su a Zamfara yanzu. Amma wannan wani aiki ne na musamman wanda ya shafi wato yaƙi da 'yan sara suka, 'yan ta'adda, ɓarayin wayoyi, da kuma tada zaune tsaye da yawo da miyagun makamai da sauran abubuwa na rashin kunya da cin mutunci, hatta da harkan a jarida da 'yan social media waɗanda suke maganganu na ƙaharu na ƙarya ga ainihin shugabanni. Wannan kwamiti ƙarƙashin jagoranci na zai saita kowa hama, zai masu garan bawul. Kuma wannan dole ma za a bari, ba wai in dai abin da bai da kyau din ne, to dole ma a bashi, ba sai an nemi yadda wani ba ko amincewar wani. Domin na sha gayi, mun sha magana a wannan kafa ta Bahsan TV Online cewa shi mai darajar gwamna wato ya zama shugaba ne wanda ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, yana wa umarni da ayi abu na mai kyau na alkhairi, ayi abubuwa wanda suka dace, sannan kuma yana hani daga baɗala da sauran abubuwan da ba su dace ba. Wannan shine kalar shugaban da muke da shi, wanda ya kamata kuma dole wajibi a mashi biyayya bisa ga halayensa da kuma irin yadda ke tausaya ma na ƙasa. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wannan shine a taƙaice.
To, a taƙaice, mai girma chairman, kuma muna son ka muna bayani menene ka cokan aikin wannan hukuma, duk da yake ka yi shi a taƙaice. Muna son mu san aikin don ko ba don masu kallon mu sauran mu san menene aikin wannan hukuma taka. Kuma shin hukumar, mun ga postin ɗin da aka yi, akwai hukumar 'yan sanda, akwai Road Safety, akwai civil defense, akwai waye. Muna son kamun masu kallon mu sauran mu kawo musu da kansu menene ka cuka aikin wannan hukuma.
To, aikin wannan hukuma shine ka diba wannan takarda da ka gani da abin da an ka jero cikinta. Akwai police, akwai DSS, akwai civil defense, akwai custom, akwai immigration, akwai abin da prison service, yan Abin nan masu gyara yan gyara halinka, eh, akwai. To ka dukka bi da drugs, NDLEA. To fassarar ita ce waɗanga mutanen duk abin da aikin su shi aikin kwamiti.
Kenan za a iya cewa wannan hukuma dai kacokan duk wani aikin jami'an tsaro na Najeriya kusan suna aikata shi.
Lalle, ko mene da har hisba da komai duka akwai.
To ya kaji a lokacin da aka baka wannan mukami, wanda ba ƙaramin mukami ba ne ba? Za mu iya cewa ma idan aka kwatanta shi da na hukumar Zarota, kusan shi kamar za mu iya cewa harka ce kawai ta trafficking, ta kula da motoci da ake fake da dai ake kula da dai harkar dai transportation. Gashi shi wannan aiki kusan za a iya cewa duk wani aikin jami'an tsaro kusan ya ɗauke shi. To ya za ka yi ga irin wannan tsari?
To wannan tsari abu ne mai sauƙi. Aikin don na riga na saba shi, saboda tun ita Zarota duk ina waɗannan abubuwan kusan ina yin su na kula da duk waɗannan abubuwa ɗin. Yanzu ƙari additional abun nan, an samu executive order fawa ta a yi sauran abubuwa wanda an yi babu bale akwai. Don haka yanzu abin da annan shine kawai kowa ya zura ido ya kallo, har mutum mai faɗin gayan da zai yi. Amma ni abin ɗaya da zan ce maka, tabbas sai kaga an daina zagin kowa a cikin media, sai kaga an daina iskanci ga social media. Ni Aliyu Alhazai na faɗa maka, wallahi sai an daina a Zamfara. Sai kowa ya shiga duk abin da mutum zai yi sai ya tsaya ya yi abin da shi na daidai, ba wai na rashin kunya ba.
To kasancewa su wayannan 'yan social media, za mu iya cewa na 'yan adawa, kusan suna ɗauko wasu abubuwa ne suna azawa maybe don gyara kayanka, kuma Hausa na cewa gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba. Kana ganin wannan laifi ne?
Eh, akwai inda yake iya zama laifi in ya zama akwai ƙaruwa ce. Amma in abin da akwai, in kaman ita social media, ai akwai 'yan wuta cikinsu, akwai 'yan aljanna, akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, akwai 'yan abin nan 'yan gargada, akwai 'yan acaɓa, akwai 'yan arubta. To ai ba dukansu ba, har na adawa akwai na kirkin waɗanda ai abin da zai faru shine inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika an mas'ula. Duk abin da mutum ya abin tambaya ne. Wannan duniyar me matsayinsa, me girman ta, wace ce ita? Don haka mutum dan social media, mutum yakan iya sanadin wannan hanyar ta media yana iya abin da Allah ya zai gafarta mashi ya shiga aljanna. Sannan ta hanyar wannan media mutum na iya zama ɗan wuta kai tsaye, saboda kana ma iya kafurta kanka lokacin da kake yin wasu maganganu a cikin media ɗin. To ai rubutu za ka addidi ba ne inda aka ga mutum ya yi kira, talaka na mai kira ga shugaba cewa yana da kyau. Shi yasa akwai wata nasiha da na gabatar wadda na kira ga mai daraja gwamna cewa mutane na ganin ya za a yi mai girma gwamna yake da lokacin da har zai dinga bin media irin Facebook, WhatsApp da waye. Na ce mai girma gwamna ya yi koyi da Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Shi ya nuna cewa baka isa ka ce Sayyidina Umar wai ba shugaba ba ne adili, baka isa ka ce ba shugaba ba ne mai wanda yake da darajar gaske. Yana cikin na gaba gaba a cikin sahabbai, yana shi da sahabi manzon Allah ko kuma Amirul Mu'minin shine halifa na biyu daga Abubakar sai Umar sai Usman sai Ali. So kuma yana cikin wanda aka yi bishara, mutane 10 da aka yi bishara da aljanna. To mutumin ne sai yake irin kwaikwayo na aikin shi, shi yasa yake diba social media. Yanzu da aka ce ta ka shiga man house, ba ka da appointment, ba yi wani shirin, ba mi, ba za ka iya ba. To shi ko sai mai daraja gwamna yana diba social media, a zage shi ya diba, a yi kaza ya diba. Akwai abin da in ya gani ta social media zai ce a yi maza maza a gyara kaza, a yi kaza. Kaga kenan shi mai daraja gwamna ya nuna talaka ne a gaban shi, domin in ba haka ba, kai ka san wani ya yi kaɗan ga ya dibi irin mai daraja gwamna ga media ya saka bayanai marasa kyau zuwa gare, har gwamna ya gani ya ƙyale ko ya yi bayani. To mu in gwamna ya gani ya ƙyale, mu ba mu ƙyale ba. Ni in person ko da bai cikin aikin da nake, ni na riga na faɗa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce man ra'a minkum munkaran, ko mutum idan ya ga abin ƙi mara kyau ya yi amfani biyadihi, wa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, fa huwa adhafu iman. Don haka a nan ni magana manzo Allah ta yi magana uban kowa gada, sai in bi maganar manzon Allah ni kuma don nan jihar Zamfara 99.9 dukkan mu musulmi ne jihar Zamfara. Don haka dole wajibi ne mu bi umarni ga abubuwan da Allah ya ce a bi umarni game da su, waɗanda ya dace mu yi mu yi. Tun da kaga a inda ba gwamnatin mai daraja gwamnati ne yau, ko ni da na yi ba daidai ba na a hukunta, gwamna ba zai hana a hukunta ni ba. Shi ne adalci. An je yanzu akwai wani abu ƙasa, an je an mai da ofis ba tare da sanin kowa ba. Muna aikin wannan kwamitin na Dangerous Weapons and Thuggery, ba wannan anti-thuggery ba, akwai Dangerous Weapons and Thuggery Committee wanda nake chairing, wannan daban yake a cikin ainihin main committee na wannan. Shi kuma wannan ita wata hukuma ce daban. To a kan wancan aikin ƙarfe 3n dare mun shiga wani wuri wanda muka taras ba tare da sanin ainihin shugabanni ba, ba tare da sun san ana yi ba, aka mai da wurin nan lodging office ne, saboda an daina aikace-aikace ko an daina aiki kusan tsawon wata 3. Sai ana zuwa waɗanda aka bari su tsare wurin, sai suna sa ana kai mata wurin, ana kwanciyar da su, a yi shaye-shaye, a yi wanda yanzu haka case yana ga hannun Central Police Station. Sannan mun tura ma NDLEA saboda akwai abun da aka gani wanda related to NDLEA. Shi yasa muka yi ƙoƙari, kuma muna nan na kahe sai an yi hukunci akan wannan abun, wanda kuma na iman da Allah mai daraja gwamna yana alfahari da wannan. Kamar yadda shi sakataren gwamnati shi da kai ne abun ya ba shi mamaki a baya, amma yanzu an fara gane cewa iya akwai mutum gwamna. Ni na gani ne shaida ne irin kariya da kuma abubuwan da yake yi shi Sanata Hassan Masiya. Wannan wakilci ne, shine waziri silikin, mutum ne mai amana, Ne karimi wanda kuma ya san daidai, wannan ya yi daidai, don haka aiki zai kyau.
To mai girma ciyaman, duk da yake a kwanakin nan ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya suka gudanar da maulidinsu, wanda za mu iya cewa mai girma gwamnan jihar Zamfara shi ya ɗauki kusan nauyin shi, wanda a faɗin Afirka ko West Africa za mu iya cewa duk inda 'yan ɗariƙar Tijjaniya to a nan Gusau su yi hosting ko kuma suna a shi baki. Wani jin daɗi za ka nuna mana bisa ga yin wannan ayyuka, duk da yake na san kana ɗaya daga cikin kwamitin zirga-zirga wanda da aka kula aka dai tabbatar da wannan abu?
To ga shi wato ai wato wannan abu Allah ya sa a yi shi kuma don ɗai Allah ya barantar da mai daraja gwamna da ita gwamnatin jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara bisa ga ƙaryayyaki da munafukai suke yi da wayansu wawaye suke yi game da cewa babu tsaro, ba a taɓuka komi, kashe mutane ake yi, kaza kaza. To ban sani ba, kamar da ce ku 'yan jarida da 'yan leƙe ne, ko kun ji wanda an ka ce ga an ɗauke mutum miliyan nawa ya zo Zamfara? Don haka wa an ka ɗauke, wa an ka ji ana cike ba a gan shi ba. Kuma duk Zamfara kai tun daga Kwatarkwashi ake aje motoci, mutane na takowa ƙasa har zuwa Benue, kusan tsawon kilomita 10 wani abu. To saboda haka kaga magana yanzu mutane ba duniya ta haɗu ta ga cewa magana da ake yi na rashin tsaro, yadda ake rubuta abun, ba haka abun yake ba, illa kowa ya sani siyasantar da abun ne an kai.
To amma 'yan adawa suna magana akan an ɗibi kuɗin jihar Zamfara kusan miliyan 85 an gudanar da wannan maulidi, wanda za mu iya cewa a jami'ar mu ta jihar Zamfara tana buƙatar a sa mata wayannan kuɗin, sannan wai yara wayanda suke rubuta waya ko NECO da sauran ce da ɗalibai da sauransu, gwamma a sa kuɗin nan wurin za su yi amfani da jihar Zamfara ga 'yan jihar Zamfara bisa a gayyato wasu na su zo su yi wannan biki ko kuma wannan biki da aka yi na tunawa da Sheikh Ibrahim Inyas, wanda karo na 36 wanda aka gudana a jihar Zamfara. Me za ka ce game da wannan magana?
To abin da cewa wawanci ne wannan magana, banza ce. Ai duk wanda a ɗan jihar Zamfara mai kishin jihar Zamfara ya ambata wani abu da ya shafi ilimi, rashin kula da wayar da ne, to wallahi da babban albarka ma ne, kuma mara kuya ne, kuma ɗan iska ne ko shi waye. Saboda kowa ya san shekarun da aka yi, in ka san kuɗin da Matawalle yake biya ga harkar wayar da ne na bashi da ake bi, kowa ya san an ce abin nan na wayar da NECO sun ce ba za su bari a yi ba sai an biya su bashi suke bi. Mai daraja gwamna haka ya dinga bi yana biyan kuɗin nan, yana tauye kai shi, yana tauye al'umma. Don shi in ya tauyu ko 'yan al'umma sun tauyu, shi ya yi son ma ya tauyu, don yana na kai da bacci don talaka ya kwanta. Ni na san wannan, kuma duk wanda ta zama in ba mina yake bane ya sani. Don haka magana cewa wai taro a nan ni dai ai a ba wasan ƙwallo an ka zo an ka buga ba a Zamfara. Sannan ba bukin shi mai daraja gwamna ya cika shekara nawa duniya ya sa an ka gayyo wani gaya an ka zo ba. Wata ɗariƙa ce mabiya wata mazhaba suka zo, kuma sunansu musulmi, baka isa ka ce ba musulmi ba ne.
Domin sun yarda da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai, bari in kwale maka, ni da ka magana gani zan kira kai na ɗan izala, amma da ni aka komi, kuma da nan gida na gidaje na ni na saukar da baki, an ɗibi abinci an ba baki. Saboda mi? Saboda kiran da Allah ya yi wa tasmu bi Abdullahi jami'an wala tafarraqu, wacce ka faraka kowa yana abubuwa na addini, yana tayar da abubuwan shi bisa ga fahimtar shi. Don haka a wani nau'i ko wani gefe na wasu 'yan ɗariƙa sun zo sun saba suna yi wurin wannan birthday ɗin ko bikin maulidi, ana yawaita nuna ma mutane a matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tarihin irin yanda shindomi aka in Najeriya aka bikin cika shekarar Najeriya kaza da samun yanci. Don me aka yi? Don me ba a bikin nasu ba? To balle abin da ya shafi magana addini. Don haka ni gaskiya wanda duk ya kawo suka ga wannan, ni ban yadda in soki dan uwa na musulmi don bambancin ra'ayi ba ni da wannan. Sannan Sanata Hassan Nasiha, ai shi ma ba za ka ce ɗan izala ne, ko ba haka ba? To ka faɗa mu wanda kishi wahala. Ni gabana an ka ce kwamitin mata suna ba abu ga ya ce a ce a duk wanda za a yi a ranto cikin kuɗi ne a baya. Mun ya tafi ben na ya shi san maka ba ni kaina nan bai iya gane cewa babu gwamna saboda duty gwamna ɗin da is active. So wannan magana ce ta abu addinance. Ni dai gara wannan taron a gurina da ai bikin ƙwallo da bikin shekarar Najeriya kaza da samun yanci. Wannan yanci gare mu. Sannan da a taro fasikai su zo su cashe, don duk wanda annan za ka ji shi yana zikiri, yana kiran Allah, yana kiran manzon Allah sallallahu alaihi. Don haka sai hanjin jimina ɗauki na ɗauka, watsan na watsawa. Don haka ni wannan abu a ko saboda yanda ake yada cewa babu tsaro ba kaza, ana amfani da wasu miyagun malamai na banza, munafukan Allah, suna suka gwamnati ta Zamfara. To ga sun ji kunya. Yanzu ga shi an yi taro, har yanzu ba an ce wasu sun koma ba su ga wani ko an kidnapping ɗin wani ko ɗauki wani. Duk wannan nasara ce wanda baya ba a yi sa a yi wannan ba. Don haka ni ina na gode ma Allah, kuma ina ta mai daraja gwamnan murna da aka yi wannan taro lafiya, aka wanye lahiya, ba a ci mutuncin wani ba, ba a zagi wani ba.
To, abu na ƙarshe, duk da yake bamu da isassun lokaci, wani kira za ka yi, duk da yake kayi kira, wani kira za ka yi ga 'yan social media? Za mu iya cewa social media ta zama wani abu wanda kusan duk wata siyasa da ake gudanarwa kayan lokacin siyasa, in tallatawa ne za a yi, in yabawa ne, in ma wa'azi ne, in ma cin mutunci ne, kusan ita social media ta ɗauki komai, ya danganta daga kai da ka ɗauke ta. Wani kira za ka yi ga 'yan social media 'yan mu na jihar Zamfara a ƙarshe?
To, ni kira na gare su, su ji tsoron Allah, domin ma yalfizu min ƙaulin illa ladaihi raqibun atid. Duk irin rubutunka da bayananka da yaɗawa, akwai Waɗanda na hika zama friends sun ka hika iya rubutun nan suna nan attached to you. Waɗanda sun hika iya rubutun nan sun hika ba su mantuwa, su ba bacci suka yi ba, ba su ɗemuwa. Mala'ikun Allah la ya'suna Allah ma amaran wa yaf'aluna ma yu'marun. Sannan ba su kuskure, duk sai abin da Allah ya ce su suke yi. Don haka ni gaskiyar magana, ina kira ga 'yan social media, musamman wanda ake ribanta su da cewa su ci mutuncin wani don biyan buƙata personal interest. Wannan gaskiya bai yi ba. Ina kira don Allah 'yan social media su yi haƙuri. Domin kamar yadda na ce, ni da idan aiki ya fara, to fa ba huri ba kuni. Ya rage ga mutum, wani in ya gani ya zagi, wanda zaga ya zaga. In dai mutum yana shiɗa, yana shiɗa, ya yi ba daidai ba, ya yi wani mugun abun da bai kamata ba a social media, to